الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Alhamdulillahi, a yau za mu magana da akan maganan kabeji. Jama'a, kowa ya san wannan abin, kusan tun muna yara mukan ga wannan. So kabeji ba ƙaramin amfani yake da shi a cikin jikin mutum ba. Kafin mu yi bayani yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin, dukkan wani abu mai rai wato daga ruwa aka yi shi. To ɗan adam rayuwarsa ba zai yiwu ba, dole sai ya haɗa da ruwa. To wannan da muke gani kabeji, a malaman lafiya da suka auna sun yi ittifaƙi kashi 92 gaba ɗaya ruwa ne a cikinsa, kuma ruwa ne mai amfani da yanzu mutum yana jin ƙishi zai samu wannan cabbage ɗin ya ci, to insha Allah fa zai mishi matsayin abinci kuma zai mishi matsayin ruwa. To kun ga ba ƙaramin daraja yake da shi ba. Cikin ɗan adam, yadda Allah ya yi jikin ɗan adam ba zai yiwu ba sai da abinci. Amma abincin da Allah Maɗaukin Sarki ya kawo mana, ya riga ya ce wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, wato abu ne wanda ya riga an auna shi, an daidaita shi. To fita daga daidaito shi yake kawo wa ɗan adam matsala da yawa. To da yawan mu rashin ilimi, gashi muna tare da abin da zai mana amfani amma ba mu sani ba. Wannan kabeji da kuke gani ba ƙaramin wato amfani yake da shi a lafiyan ɗan adam ba. Daga cikin abin da wannan kabejin ya ƙunsa shine akwai wasu abubuwa da ake kiransu probiotics. Wannan probiotics ɗin nan wato shi yake ba wa wasu ƙwayan halitta da suke cikin tumbin ɗan adam wanda ake kira wato bacteria aljayyida, wato masu kyau kenan, shi yake ciyar da su. Sa'annan kuma suna nan a cikin tumbi da cikin hanji. To idan ya ciyar da wannan bacteria suka samu ƙarfi, to daga nan za su iya faɗa da dukkan wani dotti, germs da suka shiga cikin tumbin ɗan adam da kuma cikin ƙaramin hanjinsa. Sa'annan kuma wato waɗannan probiotics ɗin su ne suke taimakawa wajen narka abinci. To duk suna nan a cikin wannan cabbage da muke gani. To bayan wannan kuma abubuwa da cabbage ɗin ya ƙunsa suna da yawa. Daga ciki kuma yana hana kamuwa da ciwon shuga type 2 kenan, yana hanawa. Sa'annan akwai antioxidant da yawa a cikinsa. Wannan in mutum ya samu ya loda jikinsa da antioxidant, to suna wato kare garkuwan jikinsa daga kamuwa daga dukkan yawancin ciwuwuka. To abubuwa suna da yawa, amma babban abin da zan gaya mana shine wannan: duk wanda yake da matsalan ciki ko irin kumburan ciki, hanji, wasu abubuwa duka, da especially ulcer, wannan kaman kankat ne in Allah ya yarda abin da ya shafi ulcer. Don ulcer, don irin kama a ce kumburin ciki, rashin narkewan abinci, to insha Allah wannan in kai amfani da shi, in Allah ya yarda za ka samu result mai kyau. Kuma amfanin ba wai sau ɗaya sau biyu ba, dole komai sai ka jera kaman watanni kana yi, aƙalla ka yi wata 2. Duk yadda ulcer take takura maka da kuma baka ganewa cikinka, to ko kukan su hanjin nan, to insha Allah in kana amfani da wannan dan za ka iya samun lafiyanka daidai gwargwado. Don daga cikin abin da ya kunsa akwai fibers, da shine abin da Balarabe yake ce mishi alyaf, wanda suke taimakawa wajen narka abinci kuma su taimaka yadda abincin zai shiga ƙaramin hanji, a jini ya je ya jasa, wato a kaiwa cells na jikin ɗan adam. Ya ake amfani da shi? Kowane irin ciwo yake damunka, the same thing haka za ka yi amfani da shi. Za ka samu wuƙa sai ka yanka kwatan shi, yayi kwatan shi. In ka yanka kwatan wannan sai ka yayyanka shi da kyau, bayan ka wanke kenan, sai ka sa ruwa ka niƙa shi, quantity ruwan daidai yadda za ka iya sha sau biyu. An fi son ka yi shi sau ɗaya da safe, sannan da yamma ka yi. Amma in kai ka haɗa ka sa a fridge ma babu laifi, amma ka rufe shi. So idan ka yanka ka niƙa shi a cikin blender, to sai ka sa zuma.
It's very important ka sa zuma a ciki ka jujjuya, to sai ka sha kofi ɗaya on empty stomach. Da daddare ma bayan ka gama cin komai za ka kwanta, sai ka sha kofi ɗaya. Insha Allah bayi da ɗaci, bayi da komai. Amfanin da zai ma jikin ɗan adam ba ƙaramin amfani ba ne. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Mai buƙatan wato bibiyan mu shine shafin mu Chief Consultant BTMC ko Dr. Adamu Ahmad Bunkau. Hakan nan kuma akwai phone number namu don ƙarin bayani, akwai 08186496665, ko kuma za a iya kiran 08039833595. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.